Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tantiran Bodin, kashi na 14.
Fitowa Dija ta yi da niyyar ɗibo ruwa, har ta sauka kan fayil ta ji riƙo wasu ɗinta ta baya. Cak ta tsaya tana tunanin wa zai mata irin wannan abun. Kafin ta gama tunanin, ƙamshin turaren Bila ya ziyarci hancinta. A take ta ji wani ya shigar mata tun daga kan yatsanta har kwakwalwarta. "Babe, sai yau kika tuna da ni kenan?" Dija ta tambaya cikin sigar yaudara. Kin tare ni saboda kin san abin da zan faɗa kenan? Bari ki kare kanki ko?" Bila ta tambaya cikin so da kulawa. Hannunta Dija ta kamo ta, ta ja ta jikinta suka shige cikin ɗakinta. Ta bakin ƙofa ta riƙe ta tana aika mata da wasu irin saƙonni masu rikitar da mutum. Yanayin yadda take furta mata kalaman ne ya sa Bila gara aminta da ita akan soyayyarta, ba ta da haufi ko kaɗan a kanta. To wai ma kwanciyar me nake a nan ni kadai kamar mayya, kowa ya kama gabansa ya tafi kashe wutar gabansa, ni ina zaune kamar an shanye dusa, gara na fuskanci rayuwata. Na tabbatar babu yadda gara kan yi da dutse. A cikin zuciyarta take wannan zancen. Zumbar ta tashi daga gadon ta zara takalman da ta yi ɗakin Ummi. Numfashinta ne ya yi mummunan tsayawa cak, ta kasa ɗaga koda ɗan yatsanta. Zuciyarta ta kuma yin lugudan bugu. Gumi mai zafi ya karyo mata. Anya ku ba ƙarya irin da yake mata ba? Sai yanzu ne fa ta gane abin da Bande da Saro suke son ta gane. Tabbas babu komai a cikin soyayyar jinsi face ɓacin rai da takaici. Tur wallahi, Allah ya wadar irin wannan rayuwar. Tamkar saukar ruwan sama haka hawa yake yawa fuskarta. Dama abinka da mutum mai saurin kuka, kamar mai neman kuka ne da aka jefe shi da kashin awaki. A kokarinta na koma inda ta fito ne Dija ta kira sunanta, da azatanta ma bata ankara da shigowarta ba. "Tsaya dota, ban yi take motsa daga wajen da kike ba," ta faɗa bayan ta janye Bila daga jikinta. Cire Bila ta riƙo hannunta, steps kafan suka ɗora kusan a tare suka kawo inda suka saya. "Kar abin da kika gani ya zama sula hawaye ki, zan yi miki bayanin komai." Cikin wani irin yanayi Ummi ta juyo ta zuba mata mayatattun idanunta kafin ta bata amsa. "Akwai abin da baya buƙatar bayani, saboda haka let me be please. Love, wanda ke faruwa ne haka dama?" Bila ta tambaya kafin ta kai ga karasa maganar Dija ta dakatar da ita. Da ƙarfi ta ƙwace hannunta daga Nabila ta jawo Ummi, hawayen da ke gudana daga fuskarta ta sa hannu ta share. Wannan abin ba ƙaramin ƙona ran Bila ya ba. Janye Ummi ta daga jikin Dija ta wanka mata mari. A zahirin Ummi aka mara, amma ba ɗumi zafin da Dija ta ji ya fana Ummi. "Ke har kin isa ki so abin da na so? Wace ce ke da kike neman yi min katsalanda a rayuwata? Ke kuma babe, na gode, kin kyauta sosai. Dama duk magana da kike faɗa min daɗin baki ne. Ki tsaya tsaf ki dube ni da kyau, ni ba irin macen da za a wulaƙanta ba ne. Kin san akwai ɗarurrukan da suke jira na a yanzu, ba sai an jima ba. Ki zaɓa ko ni ko wannan yarinyar." "Dana gafara malama, ki mai shiru. Ke kin san me kike yi kuwa? To marin Ummi daidai yake da watsar da so yake a wajena. Ko baki ce ni zaɓa ba, kin san babu amfanin da zan yi da ke. Kin sani dama maneji nake, komai na jikinki ya tashi aiki ya zama saura. To ina so ki sani babu Dija babu ke daga nan har gaban abada. Kuma na ci biredi na yaga ledar, fitan min a ɗaki." A zafafe cikin masifa Dija take maganar. Mamaki ne gama cika Bila, kamar ba yanzu Dija ta gama mata daɗin baki ba, amma har za ta jefe ta da kalmar ta ci biredi ta yaga leda. Tabbas duk wanda ya ci moriya ganga yaya da koranta. Kanta ne shiga sarawa da ƙarfi. Ganin rikicin sun ba mai karewa ba ne yasa Ummi fita da gudu ta yi room ɗinsu. Wani abu ta je ya tokare ta ƙirji, ba abin da take ji sai zafi da raɗaɗi. Kenan ita ma haka Dija za ta yi mata idan ta samu wata? Wani wace irin rayuwa ce? Tabbas daga yanzu za ta fita daga sabgar Dija, ko da kuwa hakan yana nufin ɗaukewar numfashinta ne. Sosai hawaye yake kwarara daga idonta. Bata yi wa kowa magana ba, ta kwanta saboda tana buƙatar kwanciyar hankali a daidai wannan lokacin. Da ƙyar Bela ta iya kai kanta lulu bayan ta gama haɗa hanya, ita ma kwanciyar ta tana kuka mai sauti. Ko na mate ɗinta babu yadda ba sai da ita ba akan ta faɗa musu abin da ya faru, amma fira ta yi faɗa musu. Daga ƙarshe ma fita sabgar ta suka yi. Ni ma kasa motsawa ta tana jin wani irin nauyi a cikin ranta. Kukan da Ummi ke yi shi yafi komai cin zuciyarta. A ɗaya ɓangaren kuma tana ganin rashin kyautawarta akan maganganun da ta faɗa Bila. Ko da a ce rabuwar za su yi, bai dace ta faɗa mata baƙaƙen maganganu haka ba. Tun da sassan suke tare, ta mura jikinta iya mora. In fada ita ce ma mace ta farko da ta fara taɓa ta tun a ranar da suka fara making love. Bila bajin ci sa ta da ta gaba ne ta jawo har ta losing virgin ɗinta. Sai gashi wai yau ita ke faɗa mata magana. Tsakanin su ukun nan babu wanda ya rintsa. Daren ya kasance daga cikin dare mafi muni a cikin rayuwarsu. Duk wanda suka so gari ya waye hakan ya gagara. Tun asuban fara Ummi ta tashi ta yi wanka, bata ce ma kowa komai ba har suka tafi assembly suka shiga class.
Bayan fitan first period ne ta tashi ta je gulmatari, a can ta tarar da Mambash, ta karɓi aron wayar shi ta yi wa Abba flash, tana kashewa yana kira, dama yana da namban sa. Yana kira ta saka masa kuka akan ya zo ya ɗauke ta, bata da lafiya. A duniya babu abin da ya tsana kamar kukanta, hakan ne sa ya bar duk abin da yake ya tashi ya yi jiji kai tsaye principal office ya yi. Bai wani samu matsala ba wajen karɓar exit card, aka kira ta suka tafi gida ba tare da ta yi ma kowa sallama ba, har Bandi da ke jin haushinta. Tana so ta ba kowa guri ya je ya sha iska ne. Tana mota Abu yake mata tambayoyi, amma bai samu amsar ko guda ɗaya daga cikin tambayar ba har suka isa gida. Fita ta daga motar ta wuce ɗaki kai tsaye, gaba ɗaya kanta ya kulle, ta rasa abin yi. Da fara ta ɗauka za ta samu sassauci idan ta dawo gida, amma kuma bayan dawowarta sai ta tsinci kanta da kewar makarantar fiye da yadda take tunani. Mace take sanya mata kansa. Zumbura ta tashi daga kwanciyar da ta yi, ta ɗauki kuɗi daga cikin durowan ta, dama a nan ne take ajiye duk kuɗin da Abba yake bata. Kuɗin ta ɗauka ta fita kai tsaye kemis ta wuce, bata tarar da layi a kemis ɗin ba, hakan ne ya bata damar shiga ciki. Ta yi sallama ta ce da shi, "Barka malam, da Allah maganin bacci nake so a bani." Kallon ta yi daga sama har ƙasa, tabbas ita ce yar gidan Alhaji Yusuf, amma kuma mai kai ta neman maganin bacci tana yarinya? Bayan haka nan kuma babu abin da suka nema suka rasa a gidansu. Magana da ta sake masa ne ya dawo da shi daga tunanin da yake, ɗauko mata maganin ya bata, ta miƙa masa kuɗi, ko canji bata tsaya karɓa ba, ta gida. Tana shiga ɗakin ta ta sha ta kwanta. Cikin ƙanƙanin lokaci barawon nan da ya iya sace mutane yawon gaba da ita. Tana ta kwanta bata tashi ba dai. Bayan la'asar ji ta komai mata daidai, ba ta da sauran damuwa. Wanka ta ta fito kai tsaye kicin ta nufa. Buɗe kula abinci ta daga jollof rice suka dafa. Tsaki ta ja ta rufe saboda ba ci mata ba ne. Rufe kulan ta yi, ta buɗe firij ta ɗauki yogurt, ta dawo falo ta zauna. Haka kawai ta tsinci kanta da son zama a falon. Iye hamshakiya mantiya rasa kunya, kin dawo kenan baki san ki shiga ɗaki ki gaishe ni ba ko? Hajiya take mata wannan maganar cikin isa da mallaka. Tsaki ta ja ta ci gaba da shan yogurt ɗinta. Ummi, yanzu har ta kai ki min tsaki? Cap ɗijan, na tabbatar kin gama sanin maza, dole ki ga kanki daidai da na, amma zaki ci ubangi daga yau ba za ki kuma min tsaki ba. Ɗaki ta koma ta ɗauko dorinta da ta saba dukan Ummi da shi. Bata wata wata ba ta wurga mata, a maimakon ta same ta sai ta riƙe bulala ta miƙe tsaye ta ce, "Duk abin da ake ma a gidan nan bana magana, to yanzu ba zan jura ba. An kai ni wuya, ai babu uwar da ta haife ni ko uban da ya haife ni a cikin ku. Ina ba ku girma daidai ku, tunda ba ku gani yanzu ne za mu fara. Karki kuma gege dokana, ni da gidan ubana ba za a ci gaba da kuntata min ba." Warkar da bulalar gefe ta yi ta koma ta zauna. Ita ko Hajiya mamaki ne gama cikata, ta ma rasa me za ta ci. Idan Ummi da ta gani kaɗai ya tabbatar mata da duk abin da ta faɗa zai iya faruwa da gaske. "Ba zan yi da ke ba, da Alhaji da ya ajiye ki zan yi. Yarinya, kin gama bin maza kin lalace, ai dole ki zo ki sayin sa da iyayen gidanki. Ni ba yar iska bace, idan da babban ɗan iska to mijinki ne." Ta faɗa karab a kunnen ya Nabil da ya shigo falon, bai san lokacin da ya wanke ta da mari ba. "Kina hauka ne ko kin sha giya? Abban kike faɗan bakar magana a kansa haka? A tunanina ku sai inda ƙarfin ke kare balle ke da kanki." Cikin ƙunar yake maganar. Riƙe kuma tanta ta ce, "Ba zan ce komai ba akan duk abin da zaka miya Nabil. Na tabbatar rashin sani ne da ya fi dare duhu. Akwai ranar da gaskiya za ta yi halinta, a ranar ne zan ga da wani irin ido zaka kalle ni." Tana gama maganar ta shige ɗaki. Gaba ɗayan su binta da kallo suka, kowa da abin da zuciyarsa take sakawa. Dare mahutar bawa, kamar yadda yake lokaci ne da mutane da yawa suke samun hutawa. Tashi Ummi ta duba agogon bangon da ke magala a ɗakinta, ta ga ƙarfe 9 ko rabe ba. Tashi ta da niyyar zuwa shago ko za ta samu abin da za ta ci, don ta sa a ranta ba za ta sake cin abin da suka dafa a gidan ba, sai dai idan ita ta dafa da hannunta. Har ta fita ƙofar da za ta sada ta da gate na waje, ta jiyo nishi a falon baki. Har ta wuce zuciyarta ta bata akan ta je ta ga meye ne. Ta san ba shiga falon ake ba idan ba baki akai ba. Da azama ta je, windows din a buɗe suke, haka ne ba ta damar ɗaga labulen window. Da sauri ta sake saboda abin da idanuwan da suka gani, ko a mafarki bata taɓa tunanin haka ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta shiga furtawa har ta waje zuciyarta ta ba da ta shiga ciki ta kira Abba. Har ɗakinsa ta shiga ta same shi da Hajiya, tana karanta masa abin da Ummi ta dazu. Bai ce komai ba har ya tsinka muryar Ummi. "Abba, ka zo ka gani dan Allah." A kiɗima ta faɗa, shi kuma zambar ya miƙe ba bayanta. "Alhaji, yanzu binta za ka yi? Inna lillahi, yau na ga rayuwa wa ya ga raƙumi da akala." Bai ko tsaya ba balle saurare ta, a tunaninsa zai samu yadda yake so ne. Har ƙofar falon ta kai shi, jikinsa har rawa yake. Labulen ɗakin ya ɗaga, "Subhanallah," ya furta da ƙarfi, zuciyarsa na wani irin buga da sauri. Da ce za a auna jininsa a wani lokacin, na tabbatar babu abin da zai hana shi hawa. Anisa ya gani zaune akan cinyar saurayinta, ta yaya siket ɗinta, shi kuma ya ciro duk ɗinsa daga wando tana kai, sex suke aikata mararan babu tsoron Allah. A zabare ta tashi daga kansa jin maganar Abba kamar daga sama. Tsoro da fargici suka ziyarci da a lokaci guda. Shi ma sauran gyara wandonsa ya shiga yi, ya tashi sai yana neman hanyar tsira. Kalma ɗaya Abba ya kasa fartawa, banda hawayen da ke zuba da gaidansa ba abin da yake iya yi. Kaucewa yi daga wajen Hakan ne bawa saurayin damar arcewa. Ita ma Anisa ta shiga gida da gudu. Jikin Abba ya mura sai mutu, wayar yarsa ta cikinsa take aikata mashi a cikin gidansa a wannan irin rayuwa, a wannan lokaci. Wannan wace irin rayuwa ce? Me kake tunani ne, Abba? Abin ya razana ka ko? Na tabbatar dama dole ka jajjaga a yanayin da kaga Anisa. Sai dai abu ɗaya da ban sani ba shine, dama baka shirya ma irin wannan ranar ba tsawon rayuwarka? Dama baka taɓa zaton hakan zai faru ba? Ka manta duk wanda ya ci ladan kuturu sai ya masa aski? Saboda magana ta yi ta shirya da dariya kafin ta ɗora daga inda ta tsaya. Idan har baka sani ba, yau ka sani. Ka taɓa hannun yar wani a rungumi naka, ka rungumi yar wani a kisan naka, ka yi kisan ɗin yar wani a kwanta da naka, ka kwanta da yar wani, wai ya zubilla yarka sai ta dawo abin hutun wani. Na barka lafiya. Ido cikin ido ya kalle ta ya ce, wani abin da ya faru ya zama sirri, kar na ji kar na gani. Idan har na ji a wani waje, kin san sauran, saboda sabo da kaza ba zai taɓa hana yanka ta ba. Yana gama maganar ya sa kansa zai koma cikin gida. Wani ƙayataccen murmushi Ummi ta ta dakatar da shi ta hanyar cewa, to ni ina ruwa na ma da har zan je na gaya wa wani? Ko kai ma abu na faɗa maka ne saboda ka san abin da kake baka ci banza ba, har ka aibata ne da matarka kake akan diyar cikin ta zai tsaya. Da da bakin ciki nake kwana saboda ba ni da wani hanyar da zan iya yi maka komai, amma yanzu bakin ciki na ya kau, tunda Allah ya nuna min sakayya tun yanzu. Na tabbatar wannan kaɗan ne daga cikin ƙudurar Allah. Har za ta tafi ya finciko ta bakin ƙofar falon bakin ya wullota, sai da ya biya buƙatarsa a yanda yake so kafin ya ƙyale ta. Duk da irin ihu da kukan da take, amma hakan bai sa ya sarara mata ba. Har cikin zuciyarsa yake jin kukanta. Ko da ya gama wuce takaicinsa, zaman dirshin yana kuka tana yi. Ya rasa wani masifa ne ke bibiyar rayuwarsa. Ya rasa me yasa yake son Ummi so irin na mutuwa wanda zai iya kashe mutum a kanta. Wannan wani irin jarabawa ce. Rarrashinta ya hauyi, amma ko sauraron shi bata yi ba, ta tashi ta buɗe ƙofar ta fita. A ƙofar ya Nabil suka ci karo, yanayin yadda ya ganta ya san akwai abin da ya faru. A take ya shiga tambayar ta, sai dai kallon arziki bai samu ba. Ta shige ciki, wanda ya daidai da fitowar Abba daga falon. Kallon sai shiga yana tare da me ke faruwa, sai dai baya da wanda zai bashi amsa. Kawai sai ya girgiza kai ya shige ciki, amma ya sa a ransa ko me yake faruwa sai ya gano. Yana kuma fatan ya sa ba abin da yake zargi ba ne a ransa. Makaranta, duk inda DJ ta so ganin Ummi abin ya ci tura. Ta safara aka koma hostel bata samu damar ganin ta ba. Hakan ne yasa ta shirya tafiya prep da wuri don ta iska Ummi ya can. Sai dai cikin rashin sa'a ba ta samu damar ganin ta ba saboda ba ta class. Ko da ta tambayi Banduma cewa tai su ma ba su ganta ba. Amma Sibilis ta ji lokacin da aka zo aka kira ta akan an zo mata daga gida, ila ta tafi gida ne. Tabbas DJ ta ji wani iri a ranta. Yanzu girman laifin da ta yi har ya kai Ummi ta tafi gida ba tare ta sanar da ita ba, tabbas abin azimin ne. Amma ko maya ne, ita ma gobe da safe za ta bar makarantar nan ta je gida ko dan ta ji ba'asi. Yanzu ne lokacin da ya kamata ta sanar da Ummi komai a game da rayuwarta. Idan ya so, duk irin hukuncin da ta ga yayi daidai da ita sai ta yanke mata, amma ba za ta iya jure wannan abin ba. Ko da dare ya kasa runtsa ta yi a gefe guda, ko kewar Ummi ya addabe ta a gefe guda ma kuma tana jin mugun feeling wanda idan har bata samu abin da take so ba, komai zai iya faruwa. A daddafa ta kai washe gari, tun wajen 7:30 ta isa school area, abin da ba za ta iya tuna wayar last ta yi fita ta safiya haka ba. Uncle Nas na zuwa kai tsaye ta yi office ɗinsa ta karɓi exit card ta yi gida. Har ta hauna Pep za ta yi unguwarsu ta fasa, ta ce ya sa Kashim da ita kawai ga har ta warware case ɗinta da Ummi, idan ya so daga baya sai ta yi gida. Ummi ko da ciwon jiki ta kwana da shi kuma ta tashi. Ba abin da idanuwanta suke son gani sama da Dijet. Sai dai ta kudurta wa zuciyarta ko da a ce za ta koma school babu abin da zai haɗa ta da Dijet idan ba gaisuwa ba, ba kuma za ta iya ba. Idan har matsaloli kuma suka ci gaba da bibiyar ta, tabbas za ta iya faɗuwa ƙasa wanwar. To ma wai zaman me nake a nan ne? Tunani fa haifar da damuwa ke, gara da tashi na je falo ne kallo. Ita kaɗai ta yi maganar ta a zahiri. Tashi ta tafi da falo, babu kowa banda TV da ke aiki, wanda al'adar gidan ne ba a kashewa. Zama dai ta fara kallo, duk da sama sama take yi, rabin hankalinta baya wajen. Sallama Hadijat ke ta yi, amma bata ji ba bata sani ba, har sai da ta zo gabanta ta dafa kafaɗarta. Aiko da ya firgigit Ummi ta dawo hankalinta. Anan za mu tsaya masu sauraro, fatan mu dai ku kasance masu danna subscribing ga wanda ba su danna ba.